الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه حمد الشاكرين، وأستغفره استغفار المذنبين المقصرين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن في قصص القرآن عبرة لأولي الألباب، ومن أعظمها قصة قارون التي ذكرها سبحانه وتعالى كاملة في سورة القصص، فيها مواعظ بالغة. يقول الحق سبحانه وتعالى تقدست أسماؤه وصفاته: إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم، وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين، إلى قوله تعالى: وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر، لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. ذكر ابن كثير عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان ابن عمه، أي كان ابن عم موسى عليه السلام. وهكذا قال إبراهيم النخعي وعبد الله بن الحارث بن نوفل وسماك بن حرب وقتادة بن دعامة بن قتادة السدوسي ومالك بن دينار وابن جريج وغيرهم أنه كان ابن عم موسى عليه السلام، لأن موسى أو لأن قارون هو قارون بن يصهر ابن قاهث ابن لاوي ابن يعقوب عليه السلام، وموسى هو ابن عمران ابن قاهس. عباد الله، إن في هذه القصة عظات وعبر لمن يتذكر، وهي كثيرة ذكرها العلماء في كتب التفسير وغيرها، وقد تبلغ حوالي 18 فائدة أو عبرة. أقول ما سمعتم وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، فاستغفروه من كل ذنب وخطيئة، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وخلانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a wadda ta dace da 16 ko wani abu makamancin wannan ga watan Safar, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina Shekara 1448, wanda ya dace da 31 ga watan Julai shekara 2026 miladiya, a wannan masallaci na Masjidu Abi Dharr al-Ghifari da ke nan Garki, babban birnin tarayya Abuja. Tana bayani ne akan darussa da wa'azi da abun lura da ke cikin ƙissar Ƙarun da Allah ta'ala ya ambata a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Bayan godiya, yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, shahadataini, salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah, ina yi muku wasiya da jin tsoron Allah, ina yi ma kaina wasiya da jin tsoron Allah. Mu sani haƙiƙa ƙissoshin Alƙur'ani suna cike da darussa da izina. Daga cikin mafi girman wa'innan ƙissoshi wa'inda suke ɗauke da darussa masu matuƙar muhimmanci, kamar yadda dama shi Alƙur'ani, daga cikin maganganun malamai akwai wanda suka ce gaba ɗaya yana magana ne kan abubuwa guda shida. Wakila aujuhum min al-lughati takhalafat bi sab'i taghyirati, qila wa'idun wa'duhu halal, haramun wa'dun hijajun amsal, wa ja'a ghayruhu min al-aqwali fawqa 30 fala tubali. To wasu malamai suka ce akwai wa'azi daga cikin wayannan abubuwa guda shida da Alƙur'ani ya ƙunsa kacokam. Ya ku bayin Allah, daga cikin mafi girman wa'innan kissoshi, kissar Qarun, wadda Allah ta'ala ya ba da ta a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Ya ambace ta kusan gaba ɗayanta, ko ka ce kaso mafi tsoka nata, a cikin Suratul Qasas, tun daga aya ta 76 har zuwa aya ta 82. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Haƙiƙa Qarun ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Fabagha alaihim, sai yayi zalunci a gare su. Wasu malamai suka ce Fir'auna ya saka shi cikin wanda za su riƙa kula, suna monitoring da supervision na aikace-aikacen Banu Isra'il. Allah ta'ala ya ce, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatiha. Mun bashi taskoki na arziki da wadata ko da dukiya, irin abinda makullan wa'innan taskoki kawai latanu'u bil usbati ulil quwwa, majiya ƙarfi na wato tangal-tangal, nauyin makullan kawai na jan su dama da hagu. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah. Allah ta'ala ya ce yayin da mutanensa suka ce da shi kar kai alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, Allah baya son masu alfahari da bugun ƙirji. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Suka ci gaba da yi masa wa'azi, ka nemi lahira da abin da Allah ta'ala ya baka na duniya. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta da kasanka na duniya, ma'ana ka ji daɗi ka more duk abin da kake da buƙatuwa zuwa gare shi da bai saba wa shari'a ba, ka amfana daga cikin dukiyarka. Kar ya zamanto kai mai gadi ne, baka amfana da dukiyar. Allah ta'ala ya ce, sannan suka ce wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, ka kyautata kamar yadda Allah ta'ala ya kyautata maka, ka yi alkhairi, ka yi baiwa, ka yi kyauta, ka yi sadaka ga bayin Allah. Wala tabghil fasada fil ardi inna Allah la yuhibbul mufsidin. Kar ka yi ƙoƙarin yin fasadi a ban ƙasa, hakika Allah baya son maɓarnata. Da aka yi mishi wannan wa'azi, qala inna ma utituhu ala ilmin ind. Sai ya ce a'a, kar a takura mashi, kar a matsa mashi. Wannan dukiya da ya samu ba haka nan ta zo masa bagas ba, ya same ta ne ala ilmin indi, ya ce saboda ilimi da nake da shi. Na san yadda ake business, na san yadda ake investment, Na san yadda ake kaza, na san yadda ake kaza, na san yadda ake juya naira ta koma dala, daga dala ta koma euro. Na san yadda ake juya millions ta koma billions zuwa trillions. So kar ku wani ce wai Allah ne ya bayar. Allah ta'ala sai ya ce a tambaye shi, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-qurun? Ashe bai sani ba Allah ya halakar da wanda suka zo gabaninsa na ƙarni ƙarni, generations, jiyal muta'addida, daga wannan ƙarni zuwa wannan ƙarni, daga wannan al'umma zuwa wannan al'umma, Allah ya halakar da mabambanta. Allah ta'ala ya ce, wato wanda man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a, wanda sun fi shi ƙarfi, sun fi shi dukiya da wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, ba za a tambaye wato su mujrimai, ba za a tambaye mujrimai dangane da zunubinsu ba. To ana nan fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai aka samu wata munasaba, irin za a fito lokacin wani biki ko wani abu wanda ake tara al'umma a yi ado a yi ƙawa, kamar dai yau ka ce za a fito hawan sallah ko za a fito kilisa irin wanda sarakuna suke. To da haka sai ya fito wato ala qaumihi fi zina, ya yi ado, amma dawakai ado, an yi wa bayi ado, gwalagwalai aka yi amfani da su da zinari. Da wanda wato suke da kwaɗayi na duniya suka ga yadda ƙaruna yake wucewa da irin yadda Allah ta'ala ya bashi dukiya mai tarin yawa, ga ta nan tana magana da kanta. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wanda suke kwaɗayin duniya, wanda su duniya ita ce hammuhumul akbar, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya qarun, ina ma a ce wato muna da irin abun da aka bawa qarun, innahu ladhu hazzin azim. Kai, qaruna ya samu babban rabo, yana da babban rabo, dan baiwa ne. Ka san ko a yanzu sai a ce kai wannan yaro yana da nasibi, ai yaron dan baiwa ne ko? Eh, dan baiwa ne, ya tara kuɗi ko? Ai yana da nasibi. Wa qala alladhina utul ilma, to wanda suke da ilimi suka san Allah sai suka ce wailakum, kai canku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Sakamakon da Allah ke bayarwa shi yafi alkhairi ga duk wanda yayi imani yayi aiki nagari. Wala yulqaha illa as-sabirun, sai dai ba kowa ke samun sakamakon Allah ba sai masu haƙuri. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya ji tsoron ya makara sai ya kuma sammako, duk wanda ya tashi tun da sassafe balagal manzila, zai je inda yake so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya, ku saurara hajar Allah, kayan da Allah yake tallatawa bayansa yana so ya sayar musu masu tsada ne. Ya maimaita har sau uku. Sannan sai ya ce ala inna sil'atallahi aljanna, kayan Allah, hajar Allah da yake tallatawa bayansa, ina mai so ya saya, ita ce aljanna. To da haka ba a samun wannan sakamako na Allah sai an yi haƙuri, sai an jure, sai an yi ƙoƙarin hana zuciya abin da take so. Da Allah ta'ala ya tashi hukunta shi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, sai muka kisfe ƙaruna, muka yi masa abin da ake cewa al-khasaf, aka kisfe shi da shi da gidansa, wato aka sa ƙasa ta riƙa nitsewa da ƙaruna da gidansa da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, ƙaruna bai kasance yana da wato wa'insu al'umma ko wata tawaga ta wasu mutane da za su iya taimakon sa ba in ba Allah ba. Wama kana minal muntasirin, dama bai kasance cikin wa'inda ya kamata a taimaka. To da wannan ta faru, wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams, wa'inda ajiya suke fatan samun abin da ya samu sai suka waye gari suna cewa yaquluna waika anna Allah, suka ce waika anna Allah. Malamai suke fassarori daban-daban, wasu suka ce alam ta'lam, wasu suka ce alam tara, fassarar su al-Imam Qatada da sauransu.
Ashe baka sani ba, anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Allah yana shimfida arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma yana sa restriction, wato yana iyakance shi ga wanda ya so, ya zamanto wannan an bashi da yawa, wannan an basa kaɗan. Laula amanna Allahu alaina, suka ce ba dan Allah ya mana ni'ima ba, ya mana baiwa, la khasafa bina, da duk da mu ƙasa za ta nitse. Ma'ana da su ma an ba su abin da suka yi guri, to Allah yana iya sa azabar ta shafe su. Wai ka annahu la yuflihul kafirun, ashe baka gani ba kai mai karanta alqur'ani ko wanda ake karanta mawa cewa kafirai ba su taba rabauta. Al-Imam al-Baghawi da al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masu rahama, a cikin tafsiransu sun kawo maganganu athari har zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Qaruna kana bana ammi Musa alaihi salam, ya kasance dan baffan Annabi Musa ne. Kenan da Annabi Musa da Qaruna kakansu ɗaya, uba ne suka raba. Wannan ita ce maganar Ibrahim an-Nakhai da Abdullahi ibn al-Harith da Simak ibn Harb, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri, da Qatada ibn Di'amah ibn Qatada as-Sadusi da Malik ibn Dinar da Ibn Jurayj da waninsu. Domin Annabi Musa, wato domin shi Ƙaruna sunansa Ƙarunu ɗan Yashar ɗan Ƙahif, shi kuma Annabi Musa sunansa Musa ɗan Imrana ɗan Ƙahif. Kaga kenan sun haɗu a kaka. Ya ku bayan Allah masu girma, wannan kissa ta Ƙaruna da Allah ta'ala ya ambace ta a cikin littafinsa mai tsarki, akwai wasu muhimman saƙonni da yake so ya isar zuwa gare mu. Daga cikin wayannan darussa da saƙonni da suke cikin kissar Qarun, na farko, annal qawmiyata wan nasaba la yanfa'ani biduni iman. Dan kana family ɗin wasu mutane ko lineage ko parentage, nasabarka ta haɗu da wa'innan mutanen, baya amfanar da kai in ba ka yi imani ba da aiki na ƙwarai. Domin ai kaga Ƙaruna kakansu ɗaya da Annabi Musa alaihi salam, amma ga abin da ya faru da shi. Na biyu, ya ku bayan Allah, mu gane cewa annal mala wal gina la yakunani sababan litughyan. Annal mala wal gina qad yakunani sababan litughyan idza lam yuhadhaba bittaqwa. Dukiya ko wadata ta abin da ya shafi wadatar hannu, to sababi ne ko sukan zama sababi zuwa ga girman kai da halaka ta mutum idan ba a yi ƙoƙarin tace dukiyar ba, aka yi ƙoƙarin amfani da ita wajen ɗa'a ga Allah. Ubangiji subhanahu wa ta'ala dama yana cewa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yakan yi ɗagawa, musamman wanda ba mumini ba, ko kuma koda musulmi ne idan imanin nasa ba mai ƙarfi ba ne. An ra'ahu istaghna, dan yana ganin cewa kamar ya wadata. Amma in ba haka ba, ba mawadaci a duniya sai Allah. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutanen duniya, dukkaninku fakirai ne, mabukata ne zuwa ga Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah shine mawadaci kuma wanda yake ya cancanta a gode masa, ko mai yawan godiya idan bawa yayi aikin da ya dace. In muka kalla, ba wani mai dukiyar da za a ce baya buƙatar wani abu zuwa ga Allah. Numfashin da yake shaƙa horewa ce ta Allah, jinsa, ganinsa, hankalinsa, lafiyarsa, rayuwarsa, kai komansa, zamansa da tashinsa, motsinsa da dukkanin wani tajawulat da yake yi suna under control na Allah madaukakin sarki. In Allah ta'ala ya ga dama sai ya riƙe. Idanka ba zai iya motsawa ba ko ya yafta sai da approval daga Ubangiji. Hannunka ya motsa ba zai iya motsawa ba sai da yardar Allah.
Inda za mu gane cewa kowa fakiri ne zuwa ga Allah, masu dukiyar ba su zauna sun huta ba, talakawan ba su zauna sun huta ba. Shi mai dukiyar kullum azabarsa da uƙubarsa ya za a yi ya kare ta, ya za a yi ta ƙara yawa, ya za a yi kar ta salwanta, sai ya kai ƙarfe 2 na dare bai yi barci ba. Yana meeting da wancan, yana virtual conference da wa'incan, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Kai kuma gani kake mai dukiya ne, mawadaci ne, daɗi yake ji, ko kana ganin cewa ai shi yanzu baya da buƙatar komai, duk abin da yake buƙata ya samu, amma abin ba haka ba ne. Shi kuma talaka kullum faɗi tashinsa ya za a yi ya cafke, ya za a yi ya sha kwana, ya tada ƙura, yadda ko da leƙawa aka yi ba za a gansa ba. Kaga shi ma zaman lafiya ya ƙare masa, haka zai ta faɗi tashi, ba dare ba rana, yana so sai ya tara, yana bin dukiyar, ita kuma tana ƙara gudu, yana binta tana gudu, har a kai lokacin da zai faɗa cikin ramin kabarinsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya zana wani zane wanda yake da wato abin nan four corner haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wasu 'yan zanunnuka daga waje, sai ya ce to nan ciki asali a nan mutum ne yana cikin wannan cycling ɗin, kamar a ce yana cikin wannan masallacin. Abin da ya fita wajen masallacin nan amaluhu, objectives, aims and goals, gurace-guracen zuciya da yake so ya cimma, wato su ne a wajen. To sannan kuma a wajen bayan wannan zanen ga wani abu nan kuma zagaye da zanen, to ita kuma mutuwa ce. Don haka, a sorry, wannan katangar da ta raba abin da ya fita waje da kuma abin da ke ciki ita ce mutuwa. Da haka lokacin da yake ta ƙoƙarin tsallakawa, kafin ya gama kaiwa ya gama tattaro duk abin da ke waje, sai mutuwa ta buge shi. Kawai sai ya ji shi a cikin kabari ana ce masa man rabbuka. Allah ta'ala ka samu cika da imani. Da haka ya ku bayan Allah, mu sani babu wani wanda yake mawadaci face Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku, ya ku bayan Allah, shine mu gane cewa Allah yakan ba wa bayinsa dukiya ko yakan masu baiwa iri biyu. Akwai baiwa ta dukiya, sai ya zaɓi wa'insu ya ba su. I'tabir nahnu qasamna bainahum talqahu haqqan wa bil haqqi nazal. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ya yi budget na abin da za ka samu tun kafin ka zo duniya. Allah yana sane, yana sane ya ba wancan incomes ɗinsa, dakhal ɗinsa a shahari, ila yana samun 20 million misali, kai kuma kana samun 200,000. Allah yana sane, ba wai kuskure ba ne. It is not by coincidence, ba musadama ba ce. Allah yana sane, haka ya raba komai, kuma akwai dalilin da ya sa ya haka. Akwai wanda da za a bashi kuɗin da yawa, to wuta zai ci. Mutane nawa ne da sun samu mulki ba ka ƙara ganin su masallaci, da ya yi kuɗi ba ka ƙara ganin sa sahun gaba, ba ka ƙara ganin sa ranar Juma'a ya zo sai an fara inna Allah ya amuru bil adl wal ihsan, ba za ka ƙara ganin sa inda ake karatu ba, kuma Allah yana son ya shiga aljanna. Sai Allah ta'ala ya riƙa bashi kaɗan kaɗan na cefa ne, ya ta cin hukuba a duniya, sai ya mutu ya je ina? Ya je aljanna. Wani kuma sai Allah ta'ala ya bashi ni'ima ɗin ko ta arzikin, amma ba dukiya ba da ake kallo a matsayin arziki. Wani sai Allah ya bashi mata ta ƙwarai, duk yadda hankalinsa ya tashi da ya shiga gida, to udkhuluha bi salamin aminina, matsala ta ƙare. Ko ya bashi wasu ƴaƴa na musamman, ko ya bashi lafiya, ko ya bashi tsawon rayuwa, ko Allah yana da baiwa da kyauta da ni'imomi da yake wa bayansa mabambanta. Na biyar, ya ku bayan Allah, a gurguje, ko na huɗu, annal farhal manhiya anhu huwa al farahul mufrit alladhi wato yunsi al akhirah. Alfaharin da aka hana shine mutum ya alfahari irin abin da zai sa ya manta lahira. Amma idan misali mutum yana tuna ni'imar Allah ne, yana faɗinta don ya zamanto yayi iƙarari, yayi confession da harshensa akan cewa Allah ya masa kaza, wannan ba a kiransa a matsayin alfahari, bal ma magabata masana Allah suna da wannan.
Daga ciki, ya ku bayan Allah, ana buƙatar mu kyautata niyya a cikin ni'imar da Allah ya mana. Duk wanda Allah ya bashi dukiya ko ilimi, to yayi ƙoƙarin amfani da wannan dukiyar dan ya nemi lahira. Idan ilimi ne, karka ce da iliminka zaka nemi duniya. Kai mai karantarwa ne, kai limami ne, kai mai da'awa ne, ka ce kai da wannan da'awar kake so kai kuɗi, ka samu matsala. Ko kuma da wannan da'awar kake so ka samu shuhura da ɗaukaka, shi yasa za ka gaya wa mutane abin da suke so, za ka ba da labarai da barkwanci da ƙarya, za ka zama comedian, za ka zama kaza, duk dan kai kana so mutane su karɓe ka. Idan mutum ya wannan, ya yi hasara, Allah ya tsare. Ya ku bayan Allah, daga ciki wajibi ne mutum ya san cewa wato duk lokacin da ake yi ma wani mutum wa'azi, to ana iya haska masa ni'imar da Allah ya yi masa, dan ya zamanto wannan ya nuna masa cewa lalle Allah ya cancanta a bauta masa. Daga ciki, ya ku bayan Allah, haramun ne mutum ya zamanto mai yaɗa ɓarna a ban ƙasa. Duk abin da Allah ya haramta, kar ka yi amfani da wata damar ka ko dukiyarka ko wani matsayi ko wani ofis ka yaɗa ɓarna a ban ƙasa, domin Allah ta'ala ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ya ku bayan Allah, daga cikin abubuwan da zamu koya na wa'azi, abin da zamu ɗauka na izina, anna man lam yansubil fadla lillahi fi rizqihi faqad shabaha Qaruna fi juhudihi. Duk mutumin da bai jingina ni'imar Allah ko baiwarsa ko wani abu da Allah ya yi masa ba, ya ce wannan Allah ne ya yi mini, ba dabara ta bace, ya riƙa cewa ba dole ba, it is my expertise, I am professional, shi ɗan boko. To wannan yayi kama da Ƙaruna. Ƙaruna na aji biyu, shi yana aji ɗaya. Allah ka tsare mu. Domin abin da Ƙaruna yayi, nuna yayi ba daga Allah bane, ƙwarewarsa ce da gogewarsa. To ana so duk abin da Allah ya maka, kowane iri ne ka samu na duniya, kar ka rinka jin cewa wai kai saboda kana kai, ko don wani ƙoƙarinka, ko don wani ƙwarewarka. Nawa ne professor ke koya maka karatu a jami'a, ka zo ka fi shi kuɗi, ko ba haka ba? Nawa ne wanda ya koya maka karatu, ka zo ka fi shi karatu? Nawa ne wanda ya koya ma kasuwanci, ka zo ka zama billionaire? Yana nan local businessman ɗinsa. Da ƙoƙari ne da ƙwazo, tun kafin a haife ka yake yi, da tuni ya yi occupying ɗin space ɗin, ba ma za ka samu waje ba. Amma da yake Allah ke bayarwa, sai ka samu daga ni'imar Allah, daga falalarsa. Ya ku bayan Allah, haka kuma ana buƙatar mutum ya zamanto ya nisanci, daga cikin mafi girman abin da za a ɗauka na izina a cikin wannan kissa, shine mutum ya zamanto ya nisanci kalma da take nuna alfahari, irin kalmomin ana, ni ne wane, ko li, ai saboda an mani kaza, ko indi. Duka wayannan kalmomin sun zo a Qur'ani. Kaga Fir'auna cewa yayi wato ana rabbukumul a'la. Kaga ana yi amfani da ita, yace shine ubangiji mafi ɗaukaka. Shi kuma abin nan, sannan kuma ya sake cewa abin nan, menene? Wane ne kawo ayar? Menene? Yawwa, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Kaga nan ma yace mulkin Misra ba ƙarƙashi na yake ba, wannan ƙoramu da kaza da kaza duka ba under custody ina, nike da control, nike da kaza ba. Shi kuma Ƙaruna sai ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Sai malamai suka ce duka wa'annan kalmomi ba a so ana aiki da su. Ya ku bayin Allah, abu na ƙarshe da za mu faɗa, don ba za mu iya faɗar abubuwan gaba ɗaya ba, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan kissa ya nuna mana cewa aljaza'u min jinsil amal, irin aikin da kai irin sakamakon da zaka samu. Ƙaruna yayi ƙafafa da alfahari da bugun gaba a ban ƙasa da nuna cewa shi wani ne. To da Allah ya tashi yi masa hukuba, sai ya sa ƙasa ta kama shi. Sai aka ce ba akan ƙasa kai abin da kai ba na girman kai da karyawa ba gaba da kaza da kaza da kaza, to shikenan, a maida ka cikin ƙasa ɗin, kuma ƙasar ta haɗiye ka, ta haɗiye dukiyar taka. Kuma ko a yau duk wani shugaba na siyasa ko wani sarki ko wani shugaba na siyasa ko wani mai zalunci ko ma wane ne, a ina yake zaluncin? A ban ƙasa.
A ina yake nuna power and authority da audacity a duniya? To in ya gama sai Allah ya ce ku turbuɗe cikin ƙasa, matsiyaci, ku saka shi a ciki. Ko ba haka ba? Sai a murƙushe shi, ƙasa ta taushe shi, na a nuna masa cewa kanta ya hau ya taka ya karya inda ba gaba, ita ma yanzu ga ta a kansa. Da haka ya ku bayin Allah, idan muna so mu wanye mu kwashe da Allah lami lafiya, to mu yi abin da ya dace, mu nisanci dukkanin abin da zai iya wato halakar da mu ko ya sanya mana wato ɓacewar zuciya da lalacewarta. Insha Allah ta'ala sai mu tsaya a nan. Kusan fa'idoji guda 18 ne, duk wanda yake so ya koma tafsiran magabata, amma Allah ta'ala bai kaddari abin ya yiwu ba saboda gosulo. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala azza min qa'ilin subhana inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبطين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.